اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa mata da muka haɗu a farfajiyar wannan gida a yammaci mai albarka na Juma'a, ina farawa da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan aljanna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, ni fa ko da na ji gaisuwar 'yan aljanna, Allah ya sa mu amsa ta kamar haka aljanna baki ɗaya. Barkanmu da haɗuwa domin munasabar farin ciki da muke ciki baki ɗaya ta shaida auren Hassana, don ni nakan ce Hassana ba Hasina ba, nakan fi fifita Hassana ɗin wanda shine ya fi asali, wa in kan Hasina ma tasghir ne. Munasaba ta aure, munasaba ta farin ciki, munasaba ta taya juna murna da barka. Alal haƙiƙa wannan biki ni ma nawa ne, dan na ji shi ya zama mun bambarkwai. Duk bikin da nake jin shi a jikina nakan ji sha'awar in zo ni ma in zauna 'yan biki in kalli activities ɗin biki. To amma khalihum. Kasantuwar cewa Hassana ya ce a gurina kuma cikin ɗalibai waɗanda ake tare da su na musamman masu ba da gudunmawa a cikin al'amura da ake gudanarwa na abin da ya shafi da'awa da wayar da kan al'umma. Da haka tunda ta buƙaci wannan ɗin take so, sai na ga to bari in yi abin da take so ɗin, domin shi zai fi la'alla ba ta farin ciki ɗin sama da in zo in zauna ni ma in koma gefe in sha biki ni ma. Don haka abin da zan faɗa ba wani abu da nake tunanin zan faɗa sabo a kunnanta, domin galibin abin da nake yi akan kunnuwansu nake yi. Kuma ita dama irin wannan munasaba ɗin ba wai ana zuwa ne a faɗi wani abu wanda kowa bai san shi ba. Abubuwa galibi an san su, sai dai ɗan adam da rafkana da mantuwa da shagala. Shi sa tunatarwa take da muhimmanci a cikin addini, domin galibi mutane mukan kasance a irin wannan yanayi, amma sanda ka ji an ce gyara, bari, Allah ya ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to sai ka farka idan kana bacci. In gyangyaɗi ya fara ɗaukar ka sai ka watsake, in ka manta sai ka tuna, uwa uba kuma in baka sani ba sai a sanar da kai. Da haka bisa wannan bigire ɗin da kuma yanayin yadda lokaci yake takaitacce, sannan kuma la'alla saboda yanayi na zafi ga kuma wuri a ta mutane an ɗan cika, masha Allah, Allah ya ba mu albarkacin zaman baki ɗaya. Abin da zan faɗa a taƙaice kaɗan kaɗan zan faɗe shi, kuma zan fi karkatar da magana ta kai tsaye zuwa ga amarya domin ita ce makasudi. Amarya, abin da nake so in ce da ke, duk ɗan adam kowa yana da sunansa ko kowa yana da abin da ake kiransa da shi, shi sa ake so a saka suna wanda yake mai kyawu. Aka ce al-ismu tabi'un lil musamma. Yawanci ma'abocin suna yakan bi sahu da sahu na ma'anar abin da aka sanya wannan suna nasa, ma'ana abin da sunan ya kunsa na ma'ana, ko kuma abin da sunan yake da shi na manufa. Da haka sunan amarya mai kyawu ne, domin yana kunshe da ma'ana mai kyawu, bal ma yana fito da sunan kyau ɗin ko ma'anar kyau, domin duk inda aka ce Hasana ana nufin kyakkyawa. A yaren addini in an ce hasana ana nufin kyakkyawan sakamako, kyakkyawan aiki, abinda duk za a yi ya faranta ran ɗan adam musulmi, to wannan ana kiran shi da suna hasana. Shi yasa sadaka a wasu wuraren sai ake ce mata hasana, kyautayi ake cewa hasana, kyakkyawan aiki ake cewa hasana, kyakkyawan sakamako ake cewa hasana. Duk wani abu mai kyau yana amsa suna hasana. Da haka abin da ni nake so amarya ta dawo hayyacinta, wannan suna nata ta yi ƙoƙari ta amsa shi. Duk inda kika samu kanki hasana, ya zamanto cewa ana ganin kyau. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ya kyautata halittarki. Da haka ki kyautata ɗabi'unki, ki kyautata halayenki. Ya zamanto mijinki ya ji cewa lallai eh, ya ɗauko kyakkyawa ɗin ta gaske a zahiri da batsini, a mu'amala da ayyuka da komai. Sanda mutum yake so ya zamanto kyakkyawa a cikin abin da ya shafi yanayinsa, wanda wannan ne iko da Allah Maɗaukakin Sarki ya basa. Ikon halitta wannan bai hannunka, Allah Maɗaukakin Sarki shi yake halittar bayinsa yanda ya ga dama, kuma ya faɗa cewa dukka ya kyautata halittar mu.
To amma a abin da ya shafi mu'amala da ɗabi'u, to wannan kuma wa hadainahun najdain, Allah ya baka zaɓi guda biyu: ko kai riko da abin da yake na kyakkyawa ka samu ka dace, wanda shine asalin haƙiƙanin kyawu ɗin, ko kuma kai riko da mummuna. To wannan kuma duk kyawun ka bai amfanar da kai idan ya zamanto cewa ka zama akan munanan ɗabi'u da munanan halaye. Shi yasa a cikin wancan hadisi da malamai suna da maganganu a kansa da ake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wa khadra'ud diman", a hirɗinku da mata waɗanda suke kamar a Hausa mu ce kyan ɗan maciji, ga kyawu, jikin silif silif, gwanin sha'awa, amma kuma in aka zo maganar ɗabi'u, aka zo maganar halaye, to kuma sai ka ji da ka ce wannan kyau ɗin bai amfanar ba. Da haka Hassana, ki amsa sunanki na haƙiƙa, sunanki na yanka, ki zamanto mai kyakkyawan ɗabi'u, mai kyakkyawan mu'amala a cikin zamantakewarki da mijinki. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa aurenki da wannan bawan Allah a yau. Kun buɗe wani sabon shafi na rayuwa da ke da shi. Dukkan ku kowa yana da haƙoƙi da suka rataya a junanku wanda shari'a ce ta sanya muku shi, ba wani ne ya sanya muku ba. Ki iya bakin ƙoƙarin ki gurin sauke abin da yake haƙoƙi na addini da aka rataya a kanki. Wannan shine ibadar aure din. Yayi iya bakin ƙoƙarin sa ya sauke abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa na haƙoƙi naki a kansa. Wannan shine ibadar aure. Kowa ya ji a cikin ku cewa yana neman aljanna ne, yana neman yardar Allah maɗaukakin sarki, yana cikin ibada ne wadda za ta kai shi da samun wannan gwaggwaban sakamako wanda duk inda bawa musulmi yake a duniya fatan shi shine ya samu aljanna maɗaukakiya. Da haka ki ɗauka yanzu wannan ibada kamar kin shiga wani sabon shafi ne na rayuwarki. Na'am, sabon shafi ne, domin da kina ya, yanzu za ki zamo mata. Da jira kike yi a gida in an ce zauna, tashi, ajiye, ɗora, sauke, yanzu kuma ke zaki wannan a cikin gidanki. Mafari ne na samar da wani bigire ko wani ɓangare na abin da ya shafi yanki na al'umma. Da ke da wannan bawan Allah yanzu za ku zo ku kafa wasu iyali ne masu zaman kansu wanda ake fata su haifar da zuriya da za ta zama abin alfahari a cikin al'umma. Da haka ki samu kyakkyawan manufa a cikin wannan zamantakewa. Ki fara ta da kyakkyawan tubali, kyakkyawan asali, kyakkyawan tushe. Wannan aiki da za a yi a farko yana da wahala. Ɓangaren wahalarsa ta fuskoki daban-daban. Sabon aiki ne, sabon nauyi ne ya hau kanki, sabon yanayi ne, sabon shafi, sabon wurin zama. Abubuwa ne waɗanda suke za su iya zuwa mawa da amarya ƙalubale daban-daban. So tari wani lokaci amare sukan hango kawai zallan rayuwar soyayya, sukan hango kawai zallan farin cikin da ake tunanin za a shiga sanda ya zamanto an ɗau lokaci ana begen juna, ana mararin juna, ana tunanin za a zo a zauna da juna zamantakewa ta aure, Allah ya cika buri. To sai a yi ta hango iya zallan daɗin kaɗai, ana ganin cewa za a rayu cikin nishaɗi 100%, cikin soyayya 100%, cikin aminci 100%. Na'am, muna fata, amma zai wahala ya samu 100% ɗin nan, domin da hangen nesa kuke mawa juna, yanzu kuma an zo an zauna a kusa. Kafin ki fahimce shi ya fahimce ki, dole sai wasu ƙalubalai sun gifta a tsakani. Ƙalubalen nan kuma ba ina ce miki zai hana ki farin ciki ba ne ba, ba ina cewa zai hana ki nutsuwa ba ne ba, sai dai a'a, haka dama rayuwar take. Duk wanda ka zo zaka zauna da shi, kafin ka san shi zaka iya yin abin da zai bata mishi rai, kafin ya san ki zai iya yin abin da zai so sa miki rai, kafin ki gane me yake so ki sanya shi farin ciki, me in kin yi ran shi zai sausu, dole sai kin bi a hankali. To hanyoyin gano waɗannan abubuwa su ne ƙalubalen da suke kan ma'aurata a farkon sha'ani. Kamar yadda kuma wani sabon nauyi ne yanzu da ya hau kanki. Yanda daɗin nan na faɗa, kina zaune a gida, watakila yar tayi ce ki, ko za a saka miki tukunya na wani lokaci ne, yanzu kuma ke ce za ki girka. Wannan duty ɗin na kullun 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 shi ma sabon aiki ne. Jin wannan mas'uliya ɗin dole zai iya sa amarya wani lokaci ta ɗan iya shiga yanayi na tawattur. Me ake cewa tawattur ne da Hausa? Kamar wani irin yanayi dai na rashin nutsuwa, na jin ka ji wani abu ya hau kanka mai nauyi. Wasu za ki ga sakamakon wannan ba a je ko ina ba sai ki ji suna ɗebe tsammani a sha'anin auren, ko su dinga ganin cewa auren ma damuwa ne, ko wani nauyi ya hau kanka, ko yanzu ba ka da yanci ko kaza. Duk ba haka ba ne. Kafin abu ya bi jikinka, duk sanda za ka yi sabon abu dole yana buƙatar ka samu training a kansa. To mas'uliyar aure tana buƙatar lallai mutum sai ya yi da gaske a farkon sha'ani kafin ta bi jikinsa.
Da haka dai abin da nake so in tunatar da amarya a wannan gaba ɗin shine ta yadda cewa aiki ne yake a gabanta na kafa tubalin wannan gida da ya harataya a kanta. Wannan gida ita ce zuciyarsa, ita ce farin cikin wannan gida, ita ce amincin, kuma daga gare ta ne maɓuɓɓugar duk wani abu mai kyau zai samu a cikin wannan gidan, saboda mace tana da tasiri ƙwarai da gaske wurin gudanar da iyali. Shi karan kansa mijin mace tana da tasiri a kansa, ballantana iyalan da za su zo daga baya su kafu a cikin wannan gidan. Sanda aka fara tubali mai inganci mai kyawu, to sannan ake tunanin abin da za a dora na ginin wannan gida ya yi kwari, ya zamanto ingantacce. Amma in aka fara shi da abin da yake ba mai kyau ba, to wanda shine ba ma fata, sai ka gani rayuwar gidan ta taso a karkace, samun nutsuwar ya gagara, samun kwanciyar hankalin duk ya kaura a cikin wannan gida, sai a zo ana dakace ana cizon yatsa. Da haka amarya Hassana, ki zamanto kyakkyawa a ɗabi'unki ta kowace fuska, jajirtacciyar mace wadda ta yadda da cewa nauyi ne yanzu ya hau kanta na gina wannan gida da yake a matsayin gidan aurenta, gida da zai zamanto cewa a nan rayuwarta take samun tushe, take samun komai. Yanzu inda a gidanku nan ne gidanku, yanzu za a ce gidan Hassana. Duk inda kika je, idan dai har macen aure ce, to amincinta da nutsuwarta yana a cikin gidanta, hankalinta yana ga can. In tafiya ta yi da ta kwana biyu ta gama abin da take, Allah Allah take ta koma ɗakinta. In gidansu ta je, gashi dai tana kuka tana kuma aka fidda ta daga gidan, amma da ta je ta kwana biyu, in ta zo lokacin ziyara ya ɗara, sai kuma ta ji hankalinta ya yi ina, ya koma can. To in bata ƙawata wannan guri ba, kai ka ce mace ta sanya rayuwarta ne gaba ɗaya a kunci, saboda rayuwar aure, gidan aure a gurin mace shine duniyarta, shine amincinta, shine kwanciyar hankalinta. Da haka ki amsa sunanki ta wannan fuskar, siffanta da kyakkyawan manufa, siffanta da kyakkyawar mu'amala, tasiri a cikin rayuwar zamantakewar aurenki. Wa in kan wani yakan fi wani muhimmanci, amma kowanne yana da nasa muhimmanci, kuma yana da nasa tasirin, yana da kuma rawar da zai taka a kansa. Abu na biyu shine ina so amarya Hassana ki amsa sifar da ko bigiran da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ki a kan shi. Allah ya zaɓe ki cikin 'yan mata da yawa waɗanda suke suna kai komo a cikin rayuwarsu a abubuwa wanda watakila kaɗai sun safi zallan duniya ne. Amma ke sai Allah ya zaɓe ki cikin ɗaiɗaikun da suka kasance sun raɓi inda ake karantarwa ta addini. Sun raɓi wani yanayi wanda yake ana zaune a gurin ba abin da ake sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ɗalibta ta ilimi ba kowa Allah yake bawa ba. Da yawa yawa ga sunan suna kai komo irin shekarunki ko waɗanda suka fi ki. Duk wata dama da watakila ke kika samu yanzu kika yi amfani da ita, su ma Allah ya ba su, amma ba su yi amfani da wannan damar ba. Da haka yanzu kina ɗauke da wata sifa ne ta alkhairi ta musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, kasantuwarki cewa ɗaliba ta ilimi da take raɓar inda ake darasi na addini. Duk wanda aka ɗauko shi a irin wannan gurin, da Allah me ake sa rai daga gare shi? Alkhairi da nagarta. Ana so a ga ya zamanto na musamman, domin ana ganin cewa ya samu tarbiyyantarwa ta me Allah ya ce, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka in kin amsa sunanki, ki amsa sifarki. Wannan sifa da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki ni'ima da ita, tabbas zai tambaye ki akan ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alkur'ani mai girma, "Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im." Lallai tabbas a wannan rana za a tambaye ku akan ni'imar da aka muku. So tari in an ce ni'ima mukan takure tunaninmu. Wasu an ce ni'ima ko an ce arziki ko an ce falala, sukan kalli wasu abubuwa ne na kyale-kyale na rayuwa. Wallahi ba wannan ba ne ba kaɗai ni'ima. Hankalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da shi ni'ima ne, kuma zai tambaye ki me kika yi da hankalin nan. Lafiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki, zai tambaye ki me kika yi da wannan lafiya, domin ni'ima ce. Ji da ganin nan ni'ima ce. Daidaitaccen tunani da kike tafe da shi a cikin kanki ba karkatacce ba, ni'ima ce. Allah zai tambaye ki a me kika aza tunanukanki da suke gudana a cikin zuciyarki. Sannan mu kalli abin da yake din na zahiri, mu ce ta iya yiwuwa aminci na gurin abin da ya shafi zamantakewa ni'ima ce. Aminci na tasowa a cikin iyayenka, a cikin gatanki, a cikin darajarki ni'ima ce. Yalwar arziki da Allah ya ba majibinta lamarinki suka sanya ki a makaranta ta addini da ta boko, duka wannan ni'ima ce. Fahimtar da Allah ya baki in kika je makaranta, a yi karatun ki gane, a yi ki fahimta, ki gane me ake cewa, ba kowa Allah ya ba ba, wata sai a yi so 10 wata fahimci inda aka dusa ba.
Wata kuma ko ta fahimta a nan za ta bar shi, amma ki Allah ya baki kwakwalwar riƙewa, yasa in an yi ki gane kuma ki riƙe wannan abin, dukkan ni'ima ce Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu akan waɗannan abiba ɗin. Da haka Hassana, yadda kika zauna a gaban ki tsawon shekaru ana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, an ce ga abin da ya shafi ibadar aure da yawa akan kunnanki, wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan. Kin yi amfani da wannan ilimin da ya miki arzikinsa, ya lulluɓe ki da ni'imarsa da suturarsa, ko kuma a'a zaki tozarta? Ina kyautata zaton duk sanda manemin aure ya tashi, kallo yake yi ya nemi inda yake na alkhairi, inda ya dace da abin da yake da shi na manufa. Don Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce cewa mazaje sukan kalli abubuwa daban-daban a abin da ya shafi ɓangaren mata domin zaɓen matan da za su aura. Wani yana auren mace saboda kyawunta, wani yana auren mace saboda salsalarta, wani yana auren mace saboda dukiyarta, wani yana auren mace saboda addininta, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa maza wasiki da cewa su zaɓi ma'abociya addini. Muna kyautata zaton zai zamo cikin manufofi na bawan Allah angon Hassana kallon alkhairi a tattare da ita. To ki gasgata wannan alkhairin. Yanzu kamar wata jakadiya ce ke ta musamman ta ki tabbatar da cewa eh, ɗaliban ilimi da gaske suke yi, iliminsu yana shiga cikin rayuwarsu, yana gyara ɗabi'unsu da halayensu, ko kuma a'a, iliminsu kawai a baka ne, a zallan abin da za a kalla kaɗai na zahiri, wanda watakila sifar da za su kasance a kanta ta hijabi ko wani abu makamancin haka, amma aikinsu ba akasin haka ba ne. Kuma ina magana ba wai kaɗai da Hassana ba, tun da gurin ga ɗalibai nan turum duk suna ji, kowace Allah Maɗaukakin Sarki ya aza ta a wata turba, to ta sani cewa ita jakadiya ce ta ba da saƙo akan cewa yaya ɗaliban ilimi suke, shin sun tsaya kaɗai a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, ko kuma suna ƙoƙarin su kasance cewa suna kira kuma suna aiki da abin da suke kira. Kar mutum ya zamanto cewa kullum damuwan shi ya isar da saƙo, sai ya zamanto kamar fitila ce, yana haska al'umma amma kuma shi yana ƙona kansa. A abin da ake so mutum ya haska al'umma kuma ya haskaka cikin rayuwarsa. Da haka ki amsa wannan sifa ta kasancewar ki ɗalibar ilimi akan bisa abin da kika ɗau tsawon lokaci kina sauraron sa na abin da ya shafi gyaran addini, na abin da ya shafi rayuwa da nagartarta, na abin da ya shafi musamman ita biyayyar aure ɗin da kika sa a gaba, wadda muke miki fatan ta zamanto miki sila da dalili na samun kyakkyawan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, wadda zai kai ki zuwa ga samun kyakkyawan sakamako na aljanna maɗaukakiya. Abin da zan rufe da shi bai wuce gaba ta uku da zai kamata a ce mata mun ƙara maida ta mai mahimmanci a cikin rayuwarmu ba, tun da gurin cike yake da matan aure da 'yan mata da yara ma ƙananu. Daraja da ƙima da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ma wa rayuwar aure. So tari yau da gobe takan maida wasu abubuwa masu muhimmanci su zamanto kamar marasa muhimmanci. Wasu abubuwa da aka saba ganin su, aka cuɗanyi da su, duk tsada su, duk darajar su, sai ya zamanto cewa ana ganin su kamar ba wani abu ba ne ba. Cikin yanayin da muka samu kanmu a rayuwar mu ta yanzu, abin tausayi, abin takaici, irin yadda girmamawa da darajtawa ta abin da ya shafi aure yake nema ya karanta a gurin matasanmu. Maza suna ɗaukar cewa kamar rayuwar aure ba wai rayuwa ba ce ba ta sauke wasu haƙoƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya a wuyan namiji a matsayin ibada. Shi sa namiji sai ya zo ya ci da matarsa, ya tufatar da ita, ya shayar da ita, ya tsare lalurarta, amma in wani abu ya faru sai ya goranta mata. In wani abu ya gifta sai ya dinga ganin kamar wata falala ce ya mata, ba wai ibadar Allah Maɗaukakin Sarki yake ba. Mace ta samu kanta, ko in ce mata da yawa sun samu kansu a wani irin yanayi na karantuwar darajar aure a idansu. Ba sa ɗaukan auren a matsayin ibada, ba sa ɗaukan shi a matsayin abu mai girma, ba sa ɗaukan shi a matsayin haƙƙi da Allah ya rataya musu, ba sa ɗaukan shi a matsayin hanya ce ta aljanna wadda in sun bi ta tiryan tiryan za ta kai su zuwa ga aljanna. Wayar gari da muka yi, kowane ɓangare yana samun wannan ƙalubale ɗin, na daga cikin abin da ya rage kima da darajar aure a cikin rayuwar mu ta yanzu. Shi sa duk sanda na samu gaba, ban gajiya da cewa mu darajta aure, mu kimanta aure. Ya ishe shi daraja da falala kasantuwar shi sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe shi daraja da falala cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi aure kuma ya yi umarni kuma ya kwaɗaitar da cewa a yi aure.
Ya ishe shi daraja da falala cewa mace ta yi ibadar aure, ta tsare mutuncinta, ta tsare ibadar da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta mata, ta zamo mata hanyar shiga aljanna. Ya ishi aure daraja da falala yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya namiji a bigiran infaki a cikin zamantakewar aure, ciyarwa da tufatarwa da ɗaukar ragama, kuma aka fifita dukiyar da ya sanya a haka ɗin sama da kowace dukiya da zai ciyar a cikin rayuwarsa. Domin hadisi ingantacce, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wa mazaje cewa mafi alkhairin dirhami da za su kashe a cikin rayuwarsu shine dirhamin da suka kasance gurin ciyar da iyalinsu. Aka tambaye shi, ya Rasulullah, har dirhamin da aka kashe domin yin jihadi, domin ɗaukar kalma Allah? Ya ce har shi. Wannan ashe sai ya ba mazaje su gane daraja da ƙimar abin da suke ɗauka na ragamar iyalinsu, kuma ya dawo da su hayyacinsu na jin cewa lallai suna yi ne domin Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'aurata su sanya ma zuciyarsu ɗaukan nauyin wannan mas'uliya da ta hau kansu, domin haƙƙi ne kuma nauyi ne, kuma za a yi mawa ɗan adam hisabi a kansa. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, ni'ima ce, domin wasu ba su samu ni'imar da ka samu ba, wata ba ta samu ni'imar da ke kika samu ba. Da haka ki alkinta ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki, kuma ki gode mai a kanta. Yana daga cikin alamun gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki shine bayan ka furta godiyan nan akan harshenka, ka gudanar da wannan abin da Allah ya azurta ka da shi ta hanyar da Allah ɗin yake so. Da haka cikakkiyar godiya shine duk abin da Allah ya azurta da shi in biyar da shi ta hanyar da Allah da manzonsa suka yi umarni, ta hanyar da shari'a ta mun umarni. Da haka a riƙe aure da daraja da kima da muhimmanci, a yi ƙoƙarin sauke haƙoƙin juna cikin abin da yake na kamantawa gurin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki. A yi da zuciyar cewa ina yi ne domin in samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. A yi da kwaɗayin abin da yake gurin Allah na ni'ima wanda ya alƙawaranta wa kowanne daga cikin ma'aurata gwargwadon yadda ya kamanta gurin sauke wannan haƙƙi na ibada ta aure, to zai sa mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali da haƙiƙanin abin da ake so a cimma nan fa a cikin auratayya. Amma sanda ba a ɗauke shi ibada ba, sanda ba a girmama darajar auren ba, sanda ba a ɗauki auren da kima ba, ba a kai shi matsayin da ya kamata a ce an kai shi ba na ibada ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, to shine irin yanayi ko irin sabubba da suka sanya muka samu rayuwarmu ta yau a irin yanayin da muke ciki. An raina auren, ba a ganin shi da kima, ba a ganin shi da daraja, ba a ganin shi da wani abu wanda yake na haiba da da ake ganin shi da shi, domin da duk abin da yake da alaka da aure haiba yake da shi. Mu yi misali, kuma na san za ku yadda da ni. Idan aka je guri aka ce wannan mata aure ce, wannan ba mata aure ba ce, da Allah wace ce take samun kima da daraja a idon mutane? Wadda take da aure. In aka ga mata biyu suna shashanci, sai aka ce wannan mai aure ce, wannan manya aure ce, wa al'umma suka ganin laifinta da bekenta lokacin da take yin wannan shashancin? Wadda take da aure. Idan ya zamanto ɗa an haife shi a ƙarƙashin inuwar aure, shine yake daraja, yake kima. Ɗan da aka haife shi a wajen inuwar aure yana samun wannan alfarmar? Baya samun wannan alfarmar. A ga namiji kamili da girmansa da ƙasin ba, watakila har da su malin malin yana ratayawa yana kaza, sai a ce bai da aure, sai kaji ya zube kai, wannan yanzu duk girman shi nan duk kaza ɗin nan bai da aure. Ashe aure kima ne da shi, daraja ce da shi. Shi yasa iyayenmu na da da suka ɗauki wannan kima da mutuntawa da aure yake da ita da gaske, suka sanya ta a cikin rayuwar auren, auren ya amsa wannan daraja ɗin a ayyukansu, sai suka samu zaman lafiya abubuwa da yawa. Namiji yana kimanta matarsa, mata tana kimanta mijinta. Duk wani abu da yake da alaka da zamantakewarsu sai ya kima, sai ya daraja. Amma akasin haka da muka samu kai a yanzu, miji bai ganin matarsa a komai, gani yake yarinya ce karama ya auro ta, daidai yake da ya ci zarafi, sannan za ta kyautata mai. In yayi mai kyau a ranar zai ci mai kyau, zai sha mai kyau, za a gyara mai gurin zama ya kyau saboda yayi da kyau. Wannan fahimtar kullum ina cewa mata mu yi ƙoƙari mu raba kanmu da ita. In kin kyautata fa ba kowa kika yi ba, wa kika yi mawa? Kanki. Haka Allah ya ce, in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kun kyautata ba wanda kuka kyautata wa, kawunan ku kuka kyautata. Wannan sai ya dawo da mu. To ya zan yi abinci, in gyara gado, in sa turare, in yi kaza, watakila inda ni kadai ce ba lallai in yi, na yi domin shi, amma kuma a ce na kyautata wa kaina ne. Ta ina kyautayin ya dawo kanki? Ta hanyar kin yi abin da Allah yake so ne, shine sai a rubuta miki lada. Ƙarshe waye ya samu benefit ɗin? Ke kika samu.
Da haka mu gyara wannan manufan, mu gyara irin waɗannan tunane-tunane gurɓatattu da ake wurgo mana na shubuhohi a cikin al'umma game da abin da ya shafi gudanarwarmu da yau da gobenmu da zamantakewar aurorinmu da ma abubuwa da dama barkatai na abin da ya shafi abin addini da kullum ake wurgo ƙalubale, kullum ake wurgo abin da zai sa mana shubaha, ya hana mu inganta niyyarmu da kyautata ta, har ya sa ya haramta mana samun kyakkyawan sakamako a gurin Allah. Da haka gaba dai ta uku nan a dunkule abin da nake nufi, amarya Hassana, ki kimanta wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya miki, ki darajta wannan falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da ita, ki ga girma da haibar wannan ibada da Allah ya yi miki luɗufi, ki kasance cikin wanda za su samu tagomashi a ciki, ki shiga da kyakkyawan manufa ta jin cewa lallai kin ɗauki hanya ɗoɗar wadda za ta kai ki zuwa ga aljanna. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye mutuncinta, bata aikata alfasha ba, sannan ta yi mawa mijinta da'a, ranar gobe kiyama za a ce da ita shiga daga ƙofofin aljanna wanda kika zaɓa. Da haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya amarya Hassana ta amsa sunanta na Hassana. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci na Juma'a mai albarka da ya sanya rayuwar auren Hassana ta zamanto Hassana. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyakkyawa da siffofinsa tsarkaka da ya azurta Hassana da mijinta da zuriya Hassana. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya azurta su da makoma hasana. Dukkanmu da muka haɗu a wannan guri a wannan yammaci mai tsada mai falala na Juma'a, albarkacin wannan zama da muka yi, dukkanin kowa zumunci ya kawo shi, muna kyautata wa kowa zato, da wadda zumunci na jini, da wadda zumunci na